Kenan sai na ci tselan kan tawarukan gutsun uwar baban baban.
To ai ni karan kai na farko farko abin da
Kiki yayi Laila da kike gani ba kawa bace ba. Kin ga ka gane irin wannan abun. So kuma ni
Babiyana ta sha alwashin cin durin uwar gayen da ya yi yunƙurin zina da ita. Fati Dodo ta yi wa Laila tonon silili. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yanzu dai Babiyana Queen of Update ta dawo bakin fama, wato TikTok. Babiyana dai tun bayan auren da ta yi ba a sake jin ɗuriyarta ba, sai yanzu da wani rikici ya ɓarke. Rikicin da ya ɓarke shine Babiyana an ji tana ta ɗura ashar a wani live bidiyo da suka yi da ƙawarta, inda aka ji ƙawarta ta tana mata ƙorafi kan wani yaro wanda ya addabi 'yan matan TikTok mai suna One Ross. Shi dai wannan takadari dai One Ross yana bibiyan live bidiyon 'yan mata yana ba su kyauta, kana daga baya kuma ya nemi wani abu daga gunsu. Wanda hakan ne ya fusata Babiyana, ta ce lalle ya taɓa bibiyarta, wanda hakan ya saka dole ta zo ta tona masa asiri. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon yadda Babiyana ta dinga ɗura ashar, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kenan sai na ci tselan kan tawarukan gutsun uwar baban baban.
To ai ni karan kai na farko farko abin da yasa na fara samun issue da Waros kenan, ya ce na yi, na ce ba na yi, shi kenan ta damun masifa.
Saboda ba a bashi gindi ba, to gindin uwar ka
Ce ni for the first now you're not the type of guy I want. I cannot go for what I don't want now. Ah, na ce ni kuɗi fa bata girgiza ni, alhamdulillah ka fito gidan da ake da shi. To me yasa kuɗin ka zai razana ni ka dinga wani issue min threat?
Ma ya ga kuɗi Shegen koɗaɗɗen wando na masu rake, ɗan iska na masu tura rake da wulbaro. Kai gutsun uwarka Waros, in ka raga min Allah ya ƙwace uwarka albarka. Ai na gaya maka idan na fara na ba za ka ba wallahi.
Kai jama'a.
Idan na fara na sai na buɗe live an jima, sai na ci tselan uwarka wallahi.
Magana ake ta Babiyana ta fusata.
Ai na rantse da Allah ni tunda daga Babiya da ta shigo da wurwuri na san cewa tana ta riba na ne tunda ba ido rufe. Na rantse da Allah ke ki bar maganan nan, na rantse da Allah mu haɗa WhatsApp call ne da ni da ke da shi, mu jajjaga shi, mu ci mishi mutunci, mu ajiye wayar mu, ba abin da ya tsago.
Har cewa in gaya miki wai
Dan ni tuna man ban huce ba.
Wai yana ce min wani wai Diyana kina rena ni, kin san abuna kuwa, kin san girman sa meme? Na ce a'udhu billahi, na ce a'udhu billahi, wannan ai zance ne na baza. Kar ka
Allah ya kyauta, girman me?
Wayyo. TikTok asirin ku ya fara tonuwa wuna go.
Abba,
Na ta ce girman wani abu, to ai ban san girman me ba.
Una go.
Girman me ne? Girman maganan take nufi. Girman maganan take nufi.
Uwarka Warros, Abu Bikiri Warros.
Baby boo, kina da matsala.
Kuma turin uwarka. Kuma na rantse da Allah zan buɗe live.
Baby boo.
Kwashe gashin gindi.
Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na tsefe gashin uwarka an jima an jima nan, na rantse da Allah ka jira ni Warros.
Ni da kaza za a biya kaza.
Idan ka raga mun Warros, Ubangiji ka kwashe maka albarka don kutumar durin uwarka. Duk wanda aka ce
Ki mai zagan zogalen Zaliha.
Zai gani ba kowa zai gani.
Kai me haka?
Sai na ci kutumar durin uwarka Warros.
Ke Babiyana.
Na rantse da Allah.
Babiyana.
Babiya da ana miki magana ko Godfather na magana. Siti da Aisha.
Oga yaya?
Na zo mu sai in dinga miki magana ba za ki amsa ba, ya kike a kwana biyu? Wai subhanallah. Ke bari kai a ci uwar yaran nan bai a ci uwar.
Dala, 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 ku bar, ku bar.
Suna saboda ya ce in je ya kwanta
Dala ki bari.
Ya haya da
je ba Legas.
Kai sai.
Dala ku bari, dala.
Babiya na Alhaji yana miki magana.
Kowa ya kwana lafiya shi ya so. Kowa ya yi mishi. If you do anyhow, you will see anyhow.
Dan Allah ku yi shiru.
Kai Said.
Kai sai ke shiru mana.
Dala ku bari.
Ku yi shiru.
Babiyana, dala ki bari. Kar ki kar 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 ai biyu ba sa zama ɗaya. Dala ku bari, ki bar wannan abu.
Ka gane ni Alhaji ya kana ji na?
Lawot.
Ina zuwa, bari ni maka magana ɗaya.
Social media, rigimar social media wannan ai kun wuce. Ya kamata a daina wannan.
Mun daina shi 2014 2024 ne bai kamata ana yi ba. Ka san mene?
Dala ku
Ai shi iya wuya nashi na rainin hankali ne da isa. Ko ni fa ya so ya kwamushe min account daga magana ɗaya biyu na ce ba wannan maganin. Shi ne je har so biyar yana making attempt din wallahi zai tafi min da account, kuma zan iya screenshot in tura maka. Sai da zo na mishi kace kace, na mishi notin kai na nace ko ka toshe wannan zan buɗe wata. Ba zai
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma shine Fati Dodo ta yi wa Laila tonon silili. A halin yanzu dai Fati Dodo ta yi wa Laila wankin babban bargo sakamakon matsalar da suka samu a shafukan TikTok. Lallai dai yanzu TikTok ta kasance ɗaya daga cikin abubuwan social media da suke tada husumiya da kuma bala'i, wanda a halin yanzu dai rikici ne ke ta ɓarkewa ba ƙauƙautawa. Sai dai wannan rikici na su Fati Dodo kuma ya ɗau sabon salo, inda suka yi faɗa a kan saurayi, wanda duk wannan muƙaddashin saurayi ne ya jawo. Ita dai Fati Dodo ta nuna wa jama'a cewa ita kamula ce, ba ta shiga harkar Laila, amma kuma wata majiya ta tabbatar da cewa Laila ce take ɗaure mata gindi. Suke aikata abubuwan da suka ga dama, wanda hakan ne ya jawo musu reni ga baki ɗayansu. To ma sauraro, kafin mu tattara, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sai in je in yi screenshot ɗin chat ɗin banza. Ni fa ko ƙawa ko ba wadace ta kashe mu.
Allah oga, Allah oga, babu wani magana wani jifa da wani da wani ya isa ya yi min shi wai ya jefe ni ko wani ba.
Kawai ki gane na gaban yayi gaba. Yarinyar da ta samu sa'a irin shekaru na kafin a sami ta za a daɗe. Na fi ƙarfin a bani, sai dai in bada wallahi.
Kawai dai Mu mun yarda da Allah kuma mun yarda Allah guda ɗaya.
Ni yanzu Fatima, abin da nake so, dan girman Allah ki daina maganan nan. Dan girman Allah ki daina maganan nan.
Laila kwaɗayi kina nema in tura miki kuɗin mota ki zo Abuja ke da Abba Dambu? A ƙarshen kwaɗayi kenan. A kuɗin mota fa. Haba dan Allah ba mutum.
Wayan tambaye ki a Oga Sadiq, menene amfanin maganan ki muting ɗinta mana. Ki muting ɗinta dan Allah.
Wallahi yau kawai rigima nake ji in ka lura. Bismillah.
Fatima.
Za su fi mu.
Fatima, please, dan Allah ki ƙyale ta haka.
Dan girman Allah ki muting ɗinta, dan girman Allah ta daina maganan nan.
Ni fa daidai nake da zamanin Laila, ba abin da tafi ni a rayuwa babu. In asali kike magana, shi wanda kika tambaya ko dangin mamana da baba. Ali ai nake gaya mata ba mu da wani bad record a rayuwa. In ma an samu bad record ɗin, sai dai a ce ni ce saboda abin da kuka
To ita wannan wai wai baka ji ta ce wai a saki voice ɗina ta wai? To ki yanzu in an saki voice, in kin saki voice ɗin ta ma a banza. Gara ma ki ƙyale ta kawai ki.
Faɗa wallahi Khalifa mugu ne. Kuma ni dai da kike gani bana samun kuɗi in tura return gida. Kuɗi na dai da kike gani ni nake cinye su a banza, saboda har gobe har jibi har gata dangina sun fi ƙarfin wani abu daga wajena, kin gane?
Fatima, Fatima, yanzu gashi dai mu nawa ne nan mun baki haƙuri.
Sun wuce wani. A yi ta. Ai ni ba yanzu bana
Sadiq ya ce ki haƙura, ni na ce ki haƙura, duk kin ƙi saurara.
To ai Fatima wannan kamar mu muka Kamar mu muka tsokano ki, kin ga mu
ƙara yin wani ba wani abu bane.
Fatima, Sadiq ya ce ki haƙura, ni na ce ki haƙura, ya kamata ya ce ki saurare mu.
tana tana kwance kar ki sa mu kar ki sa mu shiga cikin tsinuwar Tana tana kwance.
Tunda mun haɗa ki da Allah, ko ba haka ba?
Dan Allah in ba kwatakwalci ba. Wallahi tallahi billahi a jikin Laila sai an cire uwata so uku. Amma wai wannan
Ka ta kawo wasu maganganun da wannan ba big girl, wannan ba halin big girl bane. Ke big girl ne, bai kamata kina haka ba.
A misali ne ai wannan ta kai uwata.
Wallahi wannan bai kamata ba. To ai ki daina magana, ki daina haɗa mahaifiyarki da wata. A'a, babu wanda ya kai mahaifiyanki daraja. In dai mace ce
Sai an yi ai misali
Ni na shiga ma na ga wace ce
mahaifiyarki ce kin gaba.
Ai ko ita ko me ta ce ta ce ai an ce ana son faɗa da ni a zagi uwata shine abin da ba zan ɗauka ba.
Lailan, to ke yanzu tsaya ki yanzu
Allah da ni moderator ne da sai na muting ɗinta a bar maganan nan.
Fatima Fatima, Fatima, yanzu ke dan Allah dan Annabi me ya haɗa ki ma da irin wayannan kin ga hannunki ga mate ɗinki naira ha.
A ni bana Tsautsayi. A Wallahi tallahi Sadiq baya nan, amma a satin da na haɗu da Laila sai da ya ce, "Fatima, kiki yayi Laila, Laila da kike gani ba ƙawa bace ba." Kin ga ka gane irin wani abun. So kuma ni ba na ma yi mamaki, ka gane, tunda ai ba tsara ta bace ba, amma ni ina duba abu ɗaya an ce a rayuwa in kana ƙawance da ka a rayuwa zaka fi hankali, ka gane?
Wallahi Sadiq ka yi magana da kace me ya haɗa su.
Kai, ba wannan irin rayuwar ba da ke gani ba, a irin wannan lokacin ake rayuwa da wanda ya fi girme ka ko ya fi ka shekaru ba.
Akan tsara.
Ni fa in mutum ma ya fiye mutunci ya fiye haba da mutum da ka ganni nan bana shiga sirrinsa. Saboda yanzu zai ma abin da zaka daina ganin mutuncinsa har abada. Saboda in ka ga mutum ya
Wai ma Sadiq, in baka manta ba da masoyinka ake cin amanan ka fa.
Wallahi in ma ba Laila ba ta san halacci ba. Ka san menene?
Yanzu ita ba gashi ba.
Ranar ana gobe za mu faɗa da Laila. Wallahi crack naga tana sha. Ka san yadda abin ya ɓata min rai? Na nuna mata irin ban ji daɗi ba, ni tafiya ma zan yi. Ta ce mun wannan ne last, ta daina sha, waya mutu waye rai. Sadiq ya ce mun, "Fati, ki kiya Laila in dai kina zama da ita. Shaye-shayen da zaki ma ba gaskiya bane ba, ka gane?" Saboda yau da gobe zama da mutum tun irin kana ganin ba za ka yi abu ba zai iya janyo hankalinka kai. Ka gane irin wani abun?
Amma baiwa Allah nan, duk faɗan da nake mata,
Dan Allah, yanzu kina ji?
Ina tausayin ta, ashe ba gani take.
Haka Dan girman Allah, dan Allah Fatima, ki bar maganan nan.
Ke dai ba kya Kin kusan kuma ba kya sha?
Wai ta ce na ce in ta daki Fati Dodo a Abuja ta daina yawo, to ta dake ni. Sai da bata yi kwana 3 bata fito ba. Da ƙyar aka samu da aka yi plan ɗin nan, sai da aka dinga roƙonta, aka ce Oruma ba ta da lafiya sabida ta tsargu. Wallahi ba na son wulaƙanta Laila, amma na so in muku bidiyon ta a station. Kan ba cewa ta sabida me yasa ban ba. Sai
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Babiyana ta sha alwashin yi wa wanda ya yi ƙunƙurin zina da ita jahilci, inda ta ɗuɗɗura masa ashar a TikTok, ta kuma sha alwashin tona masa asiri in bai daina abin da yake yi ba. Kana kun ji cewa Fati Dodo ta yi wa Laila tonon silili a shafukan TikTok, inda suka yi faɗa yanzu baran-baran. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.